Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata, babi na 22. Wani kallo ya watsa wa Aminu, don ya girme shi da kusan shekara 6, amma shi ya yi aure har da yarinyarsu ɗaya. Aminu ya zauna yana dariya. Anas ya tashi ya ce, "A ga a ga." Da aka amsa masa ya ce, "A ga waye ya yi auren soyayya da sakatariyarsa." Wasu suka nuna Najib, wasu kuma wanda ba sa son auren Najib da Farida suka fara hararar Farida, irin su Najida da Afra, wanda tun da ta dawo daga weekend ta tarar da auren Najib ta tattara ta koma gidan Uncle Suleiman. Bari in nuna wani short video clip na wannan masoya. Farkon faɗansu. Idan da yadda Najib zai yi ya je ya make Anas a inda yake, da ya je, don wani mugun kallo yake aika masa daga inda yake zaune. Anas ya ɗaga tab ɗinsa sama ya yi playing bidiyo ɗin. Bidiyo compilation ne na wajen da Farida ta fara zuwa aiki, har ta hana Najib shiga ofis, da wajen da ya kore ta ta ƙi tafiya har ta rungume shi lokacin da ya kira security, sai wajen da Najib ya zo ya zauna a kan super glue. Tun a clip na farko aka fara dariya, Daddy har da tari tsabar dariya. Wasu da ke gefe suka dawo wajen da za su ga bidiyo ɗin da kyau. Lokacin da bidiyo ɗin ya ƙare Anas ya ce, "Thanks to CCTV footage na kamfaninmu, mun samu wannan bidiyo na masoya mai cike da tarihi." Najib ya rintsa ido ya cije leɓensa na ƙasa. Wannan abin kunya da me ya kama? A gaban su Daddy da ƙannensa? Don duk wajen idan ka cire iyayen to ya girme musu. A lokacin aka fara cewa ya tashi ya duba kujerar da ya zauna ko akwai super glue a kai. Wasu kuma suna kwaikwayon maganar Farida suna "Sir Najib ya dai?" Farida kam idonta na ƙasa saboda ta ji kunya, duk uban mutanen da ke wajen nan sun ga asirinta. Uncle Suleiman yana dariya ya ce, "Kai gaskiya Alhaji ka iya zaɓe, ka haɗa Najib da daidai da shi." Aminu ya ce, "Ai yanzu da take gidansa idan ya yi mata laifi da ruwan barkono zai yi tsarki." Anwar cikin dariya ya ce, "Sai ya zama tsuliyar Big B is on fire kenan." Gaba ɗaya wajen kowa dariya idan ka cire Najib da ya cika ya yi fam. Farida ma da ta sunkuyar da kai ɗan dariyar ta yi. Ana cin abinci ana sake gulmar abin da aka gani. Hajiya Fatima har da cewa, immediately Anas ya tura mata bidiyon za ta forwarding wa Najima da su Uncle Abubakar da ba sa nan. Daddy ya ce, "Kar ku sa 'yata a gaba, idan ɓera na sata to daddawa ma na wari." Yadda hannun Najib ke shaking Farida da ke gefensa sai da ta tsorata. Ta leƙa ta ga hannunsa ɗaya da ya sa a kan cinyarsa ya tamke shi, kamar mai shirin kai dundu, amma still hannun na rawa. Ɗayan hannun da ya riƙe cokali da shi kuwa, ya yi wa cokalin riƙon makami ne. Ana cin abinci amma Najib baya ci. Farida ma tun da aka yi playing bidiyo ɗin nan ta kasa ci gaba da cin abincin. Lokaci guda hayaniyar da ake ta tsaya cak. Wanda suke kallon su Najib su suke ga matar da ta doso wajen da ake taron ita da Adama da ke riƙe da tire, za ta kawo wani nau'in abinci. Jin shirun ya yi yawa kuma su Daddy sun ƙura wa mai zuwan ido, ya sa wasu daga cikin wanda ke zaune layi ɗaya da Najib suka juya, cikinsu har da Aminu. Muryar Aminun ne ya fitar da sunan wacce ta doso wajen, cikin takunta na ainihin celebrity, wacce take catwalking kamar a kan red carpet take za ta je karɓar Oscar Award. "Sabreen!" ya faɗa da sigar mamaki. Jin sunan ya sa sauran suka juya duk da dama kowanne a wajen ya san Sabreen, balle labarinta. Idan ka cire Najib da Farida duk sauran sun juya. Najib na zaune takaicin abin da Anas ya yi ya cika shi. Can ƙasan ransa yana tsara irin yacce zai ci wa Anas mutunci idan suka haɗu. Ya ji muryar Aminu ta fitar da sunan da ya tsana a rayuwarsa, Sabreen. Yadda wajen ya yi shiru ya sa ya yi tunanin ko dai Sabreen ɗin ne suka gani, ko kuma suna so su sake playing prank a kansa da sunan Sabreen. Sanye take da wani arnen baƙin kaya, gown ce wanda ta kama ta ƙamƙam, sannan ya fidda duk wani sura na jikinta. Hannu ɗaya dogo ne har zuwa wuyan hannunta, ɗayan kuma hannun vest gare shi. Rigan yana da adon duwatsu wanda sai ƙyalli suke. Ta ɗan yafa wani ƙaramin gyale wanda gyalen yacce ka san abin tata haka yake, shara-shara da shi. Gyalen ma an ɗan yane shi ne kaɗan, amma duk rabin gashin nata na waje. Tana ɗauke da wani designer purse wanda aƙalla kuɗinsa a ƙiyasin kuɗin Naira zai kai miliyan 4. Murmushi take har ta ƙaraso wajen. "Hi everyone," ta faɗi tana ƙarasawa wajen Mom da ita ma ke daskare a kan kujera.
Tana mamakin zuwan Sabrin, don ba ta da masaniya a kan zuwan nata. Ta yi kissing kumatun Mom, kamar yacce Larabawa suka fiye yi idan za su gaisa da mutum. "Masa'ulkhairi Ammati," ta faɗa tana ƙara faɗaɗa murmushinta, tare da sauke idonta a kan Najib, wanda tun zuwanta wajen Mom idonsa ke kanta. "Happy birthday Noorie," ta faɗa tana gyara gashinta da ya zubo ya ɗan rufe mata rabin fuska. Najib ya miƙe tsaye ba tare da ya ce komai ba ya bar wajen. Yadda yake tafiya kawai ka san yana cikin ɓacin rai. Da ƙyar Mom ta iya haɗa kalmomin bakinta ta tambayi dalilin zuwan Sabrin Najeriya. Maimakon ta amsa mata, sai ta tambayi Mom ɗin da cewa ko ba ta son ganinta ne. Mom ta girgiza kai. Hajiya Fatima ne kaɗai a wajen ta iya cewa, "'Yar Bara'u ba kin ji ya yi aure za ki zo ki ɗaga masa hankali ko?" Ba ta ji mai Hajiya Fatiman ta ce ba, amma ta san zagi ta yi. "Let me talk to Noorie," ta faɗa sannan ta kama hanya ta bar wajen, still cikin takunta na ƙasaita. Tashin hankali kenan, ana wata ga wata. Ke Aisha, ki je ki hana ta magana da mijinki don wannan yarinyar shaiɗaniya ce. Daddy ya yi ajiyar zuciya ya ce, "'Yata, ci abincinki, ba komai." Ala dole Farida ta fara cusa abinci a baki. Lokacin da Sabrin ta zo wajen Mom Farida ta ganta sosai. Lallai dole wannan mata ta girgiza rayuwar Najib. Farida ta raina kanta a gaban wannan mata da Allah ya yi wa baiwar kyau haka. Yana zuwa ɗaki ya fara safa da marwa a ɗakin. Me ya sa lokaci guda abubuwa guda biyu suka zo suka haɗu masa? Ga abin da Anas ya yi masa which ya san 'yan familin su wannan abun har bayan shekaru sai sun yi ta tsokanarsa da shi, ga uwa uba Sabrin. Meye hakan? Ya tambayi kansa. Shekara 8 da wata 2 da kwana 11 da tafiyarta. Maybe da bata gudu ba da suna rayuwa cikin jin daɗi da 'ya'yansu biyu, ɗan shekara 6 da 'yar shekara 2. Dan shekara 4 suka tsara za su ba wa yaran nasu rata. Sai dai komai ya rushe lokacin da ta gudu ta bar shi da takaici. Cikin shekaru 8 ya gina kansa a matsayin CEO kuma founder na babban kamfani, yayin da Sabrin ta samu fitowa a fina-finai 11 a cikin shekara 8. Ta dating Tom Cruise, ta dating wani ɗan ƙwallo, ta dating wani hamshaƙin mai kuɗi ɗan ƙasar Italy. Shi ga shi bai dating kowa ba, amma an ƙaƙaba masa sakatariyarsa. Cikin shi da Sabrin ba zai iya cewa wa ya fi wani samun ci gaba da kwanciyar hankali ba a shekaru 8. Yana cikin wannan bulayin Sabrin ta buɗe ƙofa ta shigo. Ƙarar tafiyarta ya ji ya gane ita ce. "What do you want?" "Noorie, I'm sorry." Wani dariyar takaici ya yi ya ce mata, "In 8 years, 2 months, 11 days ba abin da za ki ce sai I'm sorry? For kin maida ni mahaukaci ko?" "Noorie," ta faɗa tana matsowa kusa da shi. "Go back to Hollywood," ya faɗa da ƙarfi. "I'm here to stay Noorie, for you, for us." "You are crazy Sabrin." Kuka ta fara yi mishi tana faɗin cewa tana son shi har yanzu kuma bata taɓa daina son shi ba. Rasa ma me zai ce mata yayi ya fice daga ɗakin ya bar ta. Ba zai iya tsayawa a gidan ba, not after all that happened. Ranar dai wannan dinner ta zama wani iri, an dai ƙarasa da ƙyar. Wanda suka kawo gift wa amarya da ango sun miƙa. Daddy da su Uncle Suleiman sun jima suna tattaunawa game da zuwan Sabrin kafin daga baya kowa ya watse. Da ƙyar Farida ta kai kanta ɗaki, don gaba ɗaya ta shiga wani yanayi na ruɗu. Sabrin ta dawo macen da Sir Najib ya yi dakon rashinta har shekara 8. Macen da Anas ya ce mata ita Najib ya fara so, kuma ya so ta so mai tsanani. Idan Sabrin ta dawo meye amfanin zamanta tare da Najib? Tabbas nan ba da jimawa ba zai sallame ta ya auri Sabrin. Ta jima tana zaune a kan gado, tana tufka da warwara, kafin daga baya ta tashi ta shiga banɗaki don ta watsa ruwa. Daddy ya yi ta kiran Najib amma ba ya shiga. Yana son masa magana a kan zuwan Sabrin, don ya san halin ɗan nasa. Daddy ba zai iya ƙin karɓar baƙuncin Sabrin ba, saboda kamar 'ya take a wajen matarsa. Najib gidansa ya je ya kashe wayoyinsa ya kwanta. Ba wai barci yake ba, ya kwanta ne yana tuno abubuwa da yawa da suka faru, musamman soyayyarsa da Sabrin. Ya ba ta duka zuciyarsa, ya mata alƙawarin samun rayuwa mai kama da aljannar duniya idan suka yi aure. Amma ranar bai koma gida ba don ba ya son sake ganin Sabrin, saboda yacce yake ji a zuciyarsa. Farida kam barci ƙaurace mata ya yi, makomarta take nema a wannan lamari. Idan tana ganin za ta iya samun soyayyar Najib, to yanzu kam chance ɗinta ya bouncing back to zero. Sabrin.
Ta maimaita sunan a karo na ba adadi. Washegari Lahadi Farida ba ta taka ko ƙofar ɗaki ba, a ɗaki ta wuni. Adama ce ta kawo mata abinci har ɗaki, wanda abincin ɗan tsakura kawai take iya yi. Rashin kwanan Najib a gida ya tabbatar mata nata zancen ya kaɗe, domin ta san yana can yana kitsa yacce zai yi ya yi aure na gani na faɗa shi da Sabrin. Ga mamakinta ƙarfe 9 na dare sai ga shi ya shigo ɗakin. Bai ce mata komai ba ya je ya yi wanka ya shirya cikin baƙin kaya ya kwanta. Daga inda take zaune ta ce, "Sir Najib, meye matsayina yanzu?" Bai kula ta ba, shi idan ba don Daddy ya ce lallai ya dawo gida ba da bai san ranar da zai dawo nan ba. He feels empty. "Sir Najib, magana nake." "Ugh, please Aisha." Ya faɗa ba tare da ya realizing da sunanta ya kira ta ba. Jin sunanta for the first time a bakinsa sai ta tsaya tana jin yacce sunan ke ringing a ƙwaƙwalwarta. Aisha, Aisha, Aisha. Ringing ɗin wayarta ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Ta yi saurin zuwa ta ɗauki wayar sai ta ga Sister Munibat. Ta ɗauki wayar suka gaisa. Jin muryarta kamar tana kuka ya sa ta tambaya ko lafiya. Sister Munibat ta sanar da ita mahaifinta ne ya rasu. Ta gaya wa Sir Najib ba za ta zo aiki ba, ta ɗau hutun sati ɗaya. "Allah ya ji ƙansa, kar ki damu Sister, zan faɗa masa. Daga satin nan ma za a shiga hutun ƙarshen shekara, so kar ki damu, Allah ya masa rahama." Da ta gama wayar ta fara gaya wa Najib, ko ya ji ta dai ko bai ji ta ba oho, don bai amsa mata ba. Yau ma Mom ce ta kai ta wajen aiki, don Najib tun ƙarfe 6 ya fita. Suna tafiya tana ba ta haƙurin zuwan Sabrin tare da mata alƙawarin duk yacce za a yi sai ta sa Sabrin ta koma inda ta fito. Farida ta tambaye ta ko me yasa take supporting ɗinta ba Sabrin ba. Mom ta ce, "Saboda Sabrin is his past, ke ce present and future ɗinsa." Da wannan ya sa Farida ta ɗan ji sanyi a ranta. Tana aiki a laptop Sabrin ta shigo ofis ɗinta, still cikin shiga mai ɗaukar hankali. Cewa ta yi za ta ga Nuri. Farida ta haɗa fuska tana jin haushin sunan da Sabrin ke kiran Najib da shi. "Sabrin kike ko Siren ne? Najib zauji. Ana zauji Najib." Ta faɗa tana nuna kanta. Sabrin ta kwashe da dariya saboda shirmen Larabcin da Farida ta yi. Ta san da zancen auren Najib kuma ta san wanda ya aura. But seeing Farida ya sa ta ƙara yarda Najib ba auren son ransa ya yi ba, saboda Farida ba ta dace da irin matan da Najib zai so ba balle har ya yi tunanin yin rayuwa da su. "Fuck up girl, I have his heart." Tana faɗin haka ta shige ofis ɗin Najib. "Shegiya karuwa," Farida ta faɗa tana tsaki. Ya riga ya yi nisa cikin tunani lokacin da ta shigo, sai da ta kira shi sannan ya ɗago ido ya kalle ta, farin idonsa ya koma ja saboda rashin barci da damuwa. "Nuri!" Ta sake kira da murya mai jan hankali. "Fita!" Ya daka mata tsawa. Ba ta damu da abin da ya ce ba ta samu kujera ta zauna. "Ina nan tare da kai Nuri," ta faɗa tana ƙanƙantar da ido kamar za ta yi kuka. A da wannan muryar yana raunata shi. A da wannan murya yana ratsa duk jikinsa ya bi kowanne jijiya na jikinsa. A da wannan muryar yana sa shi jin wani farin ciki mai wuyar bayyanawa. "Look, ban san me ya dawo da ke ba, kuma ba na so na sani. Ko ma mene ne ina so ki sani cewa ba na maraba da zuwanki." "Nuri, ka saurare ni please. Ina son ka." "Get out." "Noor, get out!" Ta san za a yi haka shi ya sa ta zo da shirinta. "Ba za ka iya korata ba." Kallon mamaki ya mata, at the same time sai maganar ta yi mata kama da abin da Farida za ta ce. "Ina da 6% share a kamfanin nan." 6% ya maimaita sannan ya sa dariya. Tsayawa ya yi da dariyar lokacin da ta ce, "Sabnaj Inc." Farkon buɗe kamfaninsa kafin ta gama zama da ƙafarta. Ya saida kaso 25 a matsayin hannun jari, ciki kuwa har da Sabnaj. Ya tuna lokacin kamfanin ta so siyan kaso 15 ne amma ya ƙi. Daga baya aka koma kaso 10 har kuma daga ƙarshe aka tsaida matsaya a kan kaso 6. Abin da ya sani shi ne, Sabnaj Inc. wata kamfani ce a ƙasar Amerika. "Yes Najib, kamfanina ne." "Sabnaj?" Ya furta a hankali. Sunan da suka shirya sa wa kamfaninsa kenan kafin komai ya wargaje tsakaninsa da Sabrin. "Sab for Sabrin and Naj for Najib. Do you still remember?" Ta ya bai yi wani ƙwaƙƙwaran bincike ba a lokacin har ya sayar da share ɗin kamfaninsa ga Sabrin?
Ko lokacin da kamfanin Sabnat ta zo neman saka hannun jari bai yi niyyar karɓarsa ba, saboda yacce sunan kamfanin yake. Anas shi ya yi convincing ɗinsa a kan ya amince musu. "Ina son na yi aiki a nan Nuriye. Ina so na yi aiki kusa da kai. Na ɗau hutun acting na shekara 2, sabida kawai na kasance da kai. Na san kamfaninka ta samu koma baya cikin watannin nan. Ina tare da kai, zan taimaka maka. Nawa za ki sayar da share ɗinki?" Ya faɗa with serious face. "Ba zan sayar ba. Ina so na tsaya tare da kai." "Miss Sabrin, welcome to Najib Construction then." "What?" Murmushin yaƙe ya yi tare da sa hannunsa a haɓarsa ya furzar da iska a hankali ya ce, "Duk abin da kike tunanin samu a wajena ba za ki samu ba. I'm going to buy your shares. Now leave my office." Murmushi ta yi ta ce, "I'm going to fight for us, Nuri." Tana tashi za ta fita ita kuma Farida ta shigo. Kallon kallo suka tsaya yi wa junansu. Kafin Sabrin ta janye kallon ta hanyar saka baƙin gilas ɗinta ta fice daga ofis ɗin. Farida ta ce, "Kurwata kurmayya." Ƙarasawa wajen Najib ta yi wanda ke waya da Anas yana surfa masa masifa. Dama tun da ya zo ba su haɗu ba. Yana ajiye wayar Farida ta ce, "Sir Najib, wannan list ɗin da ka ce na yi akwai sunayen da ba su yi daidai da na cikin database ɗin ba, ya za a yi?" "Just do it anyhow." Ya daka mata tsawa. Jikinta ne ya yi sanyi. Najib ɗin da ta sani ba zai yi tsawa don ɗan wannan abin ba. "Sir Najib, saboda Sabrin shi ne za ka min tsawa?" Ta faɗa a hankali. "Get out." Wannan karon da ƙarfinta ta ce, "Ba zan fita ba, ba zan fita ɗin ba. Ka gaya min matsayina. Yanzu da wannan karuwar taka ta dawo miye matsayina?" Ɗago ido ya yi ya kalle ta amma bai ce komai ba. "Ban da matsayi ko? Ban da matsayin da ya wuce matsayin sakatariyarka ko? Wanne matsayi kike so bayan wannan?" Ya maida mata martani. Sai kuma ta fasa maganar da za ta yi ta ce, "Na gode." Juyawar da za ta yi ta ga Anas yana tsaye a wajen. Sauri ta yi ta bar ofis ɗin. "Kai wanne irin mutum ne Najib? Farida matarka ce fa yanzu. Sabrin ita ke da kamfanin Sabnaj." "Wane Sabnaj ɗin? Ka san sarai abin da nake nufi. Also Sabrin want to work here." Shegiyar kuma ta nan ta biyo? Ba na son ganin Sabrin, Anas. It's simple, ka siye share ɗinta. Ta ƙi. Ka bar batun wannan, Najib, yacce na same ku da Farida kwata-kwata bai dace ba. Kar ka manta matarka ce fa. Matar da Dad ya sa dole na aura ba? Anas ya harare shi ya ce, "Matar da ka rusa shirin aurenta ba? I know you love her, Najib. Kar ka yi wasa da damarka." "Stop this nonsense, Anas. Ka san har yanzu ban yafe maka abin da kai ranar Saturday ba. Ni dai na gaya maka." Daga haka ya fita. Samun Farida ya ta kwantar da kanta akan tebul tana hawaye. "Farida," ya kira sunanta a hankali. Ta yi saurin ɗagowa tana goge hawayen. "Don Allah ki yi haƙuri." Murmushin yaƙe ta yi ta ce, "Ba komai Yaya Anas. Ni dai abu ɗaya nake buƙata a wajenka." Zama ya yi a kujera don ya saurare ta da kyau. "Sharrin da aka yi min a wannan kamfani har ya sa Sir Najib yake ganin baƙina. Ina so na wanke kaina ko ta halin ƙaƙa. After that zan bar aiki a nan." "I'm sorry 'yar uwa, na ce zan sake bin ba'asin case ɗin. Abubuwa suka sha min kai ban yi ba. But insha Allah zan yi. Na gode. Farida," ya sake kiran sunanta a hankali. Ta ɗago ta kalle shi. "Najib na son ki, Farida. Idan kina son shi ko da kaɗan ne ki yi rigima da shi. Kar ki ga wai Sabrin ta dawo ki shiga ruɗu ko ki ɗauka shi kenan ba ki da chance a wajen Najib. Ke ne kike da damar samun sa. Har ki juya shi yacce kike so. But only idan kika cire shakka ko wani tsoro." Maganganun Anas sun ba ta mamaki sosai. Ta daure ta ce, "Najib ba ya so na Yaya Anas. Ba zan iya ƙwallafa raina a kansa ba." "Shi kenan, ki zauna ki zuba ido har Sabrin ta ci galaba a kanki. Idan hakan ta faru ina tabbatar miki da cewa ƙeyar Najib sai ya miki wuyar kallo." Daga haka ya tashi ya fita. Tunanin maganganun Anas ta shiga yi. Tana kokwanton maganar amma wani ɓangare na zuciyarta na son gasgata hakan. Ranar ba su dawo tare ba saboda ta riga shi tafiya ta bar shi suna tattaunawa da Anas. Ta san ba zai wuce a kan fara aiki da Sabrin ta ce za ta yi da su ba ne. A gajiye ta shiga gidan sai ta ga Sabrin da Mom suna hira a falo. Mom kawai ta gaisar ta wuce sama bayan ta aika wa Sabrin harara. Tana ɗan jin ciwon ciki amma ba wannan ba ne a gabanta yanzu. Mafita take nema.
Ko da ba za ta samu Najib ba amma ba za ta bari Sabrin ta same shi ba, don Najib bai dace da karuwa ba. Ko yaushe ta fara damuwa da Najib oho. Sai dare ya dawo. Tana kwance a kan gadon ya shigo. Ba ta kula shi ba don ta kanta take yi. To.